Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina mana barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, da yardar Allah da amincewarsa, yau muna ɗauke ne da sirri musamman ga mata, musamman ga mata kuma da iyayen yara mata. Domin za a ga wata ta girma, ta kai munzalin aure, budurwa ce, amma Allah bai kawo mijin ba. Ana ta addu'a, ana ta addu'a, amma wata dai jinkirin yana nan. Wata kuma ba a ma mai da hankali a ma yi addu'ar ba, ana gani ba komai ba ne. Wata kuma bazawara ce. To insha Allahu rabbi, wannan sirrin zai taimaka sosai, kuma an kawo shi ne saboda masu irin wannan damuwar. Insha Allahu rabbi, ko kai malami da ake kawo ma ayyuka na addu'a akan abin da ya shafi aure, kai aiki a kai ko samun mijin aure, to insha Allah idan ka ɗau aikin nan kai amfani da shi, za a dace. In kuma ke da kanki ko kuma ƙanwarka za ka yi wa, ko yayarka ko wata ‘yar uwarka, ko kuma za ki yi da kanki, to yana da kyau. Kuma wannan sirri sirri ne, cikakken sirri, sirri ne wanda in ka kwantar da hankali za ka yi cikin sauƙi, kuma da yardar Allah da amincewarsa Allah ya biya buƙata. Na'am, wannan sirri sirri ne na Suratul Hashri. Za a rubuta ta ne, da farko dai za a rubuta ta, ana son wanda zai rubuta ya kasance yana da tsarki, yana da nutsuwa, sannan kuma ba mutum ba ne mai yawan alfasha. To za a rubuta ta, Suratul Hashrin za a rubuta ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta ta ƙafa ɗaya, amma ana rubuta ta ne a kwano na glass, tangaran kenan, ko kuma a murfi ko a faranti, ya zama dai glass ne. To idan aka rubuta, sai a karanta kuma ƙafa 21, insha Allahu rabbi. Za a karanta a ciki kenan, za a karanta ƙafa 21. Mutum zai ringa kunna a lokacin da yake aikin, za a kunna turaren musɗaka da musɗaka turki amma da miskil abyad da sandarus, sannan a zuba ruwa a wanke shi wannan rubutu da aka rubuta a glass kuma aka karanta masa ƙafa 21, sai a ba wa mara lafiya ko kuma wacce ta kawo buƙata. In yi ma wani za a yi, wata za a yi ma'ana. Ana iya wa mace, ana iya yi wa namiji. Kar ku ji ina ta mata mata, har mazan ana iya yi musu. To idan aka ɗauka za a wanke, idan aka wanke sai a bayar da rubutun, ita ta sha kuma ta ringa shafe jikinta tsawon kwana 7, tsawon kwana 7. Kuma ana fara aikin ne ranar Juma'a, lokacin da liman yake huɗuba kenan ya kamata ta yi, ta sha ta shafe jikinta. To ba za ta daina ba har sai wata Juma'a ta zo ta yi a daidai lokacin da ta yi wancan, ma'ana za ta yi sati guda kenan, in yini ne kuma yini 8 kenan tana wannan aiki. Idan mutum ma shi zai yi wa kansa, to haka ake yi. Wannan sirrin ba sirri ba ne na wasa, ba sirri ba ne kuma ƙaramin sirri, sirri ne mai ƙarfi kuma sirri ne na yankan shakku. Ku daure ku yi shi, sirri ne mai kyau. Sannan kuma ana rubuta mata laya, ana yin laya, amma ba da surar gaba ɗaya ba, daga kan aya ta 20 kenan, tunda daga kan lawanzarna ake ɗauka zuwa ƙarshe. To za a rubuta ta ita ma ƙafa 21, sannan kuma sai a tofa ƙafa 70 cif-cif ake tofawa a kan layar kenan. Shi ma kuma ana yin shi ne a ranar Juma'a. To ana tofawar a ranar Juma'a, ana rubutawa a ranar Juma'a. Amma ita layar za a iya yin ta ko da bayan an sauko daga masallacin Juma'a ne, za a iya a yi ta. To idan aka karanta aka gama, ana son in son samu ne, amma ba lallai ba ne, in son samu ne to za ka ajiye ta a ɗaki wanda yake tsaftatacce mai shiru, a kan farin yadi kenan, sai ka ajiye ta ta kwana, sannan ka ɗauka, ko kuma ka sa ta a gilas ɗin ta kwana, ko kuma ka fito da ita inda hasken farin wata ta kwana.
Sai a ɗauka sai a ba wa wannan da take da buƙatar ta rataya ko a wuya ko ta sa a cikin gashinta haka ko kuma a jikinta dai. To haka ake yi. In kuma misali aiki ne na gaggawa, ba a buƙatar ma a aje shi, ko kuma ba ka da ra'ayin a aje shin nan, to ana kammala aikin za a samu abu a yi sadaka da shi wanda yake burge yara, wanda yake burge yaran da ba su balaga ba, kamar irin su alewa, irin su biskit da sauransu. Irin waɗannan ababen dai da in ka ba yaro yana ganin muhimmancinsa, to za ka ɗauka ka bayar. Kuma ko da ka yi wancan aikin, yana da kyau ka yi wannan sadakokin, yana da kyau ka yi wannan sadakar, sai ka bayar wa mabuƙacin ko mabuƙaciyar ta yi amfani da shi. To da yardar Allah da amincewarsa, da lokaci mai yawa ba, Allah zai kawo mata miji, kuma mijin wanda ya dace da rayuwarta da tafiyarta, insha Allahu Rabbi. Masoya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shine sirrin. Kuma kar a manta da liking da subscribing da sharing wa 'yan uwa da abokanan arziki, domin in Allah ya yarda za a amfana baki ɗaya. Ma'assalam.